الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Rabi'u Sani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallama, wanda muka saba karantawa duk ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu muwafaka cikin wannan karatu, albarkan manzon Allah. Allah ya sa mu dace da abin da ake dacewa da shi. Wanda ya zo da yaron nan naji yana yin wasa, da Allah a faɗakar da shi. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata akwai babi da malam ya keɓance mana na musamman. Wannan babin ya masa suna da Kaifa Taral Habib sallallahu alaihi wasallam, yaya za ka ga masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa guda biyar waɗanda wannan abubuwa guda biyar su suke sa mutum yana ganin manzan Allah a mafarki. Kuma idan mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, to tabbas insha Allahu zai rabauta da wannan babban raba. Na farko cikin abubuwa guda biyar shine taqwiyatul iman wal yaqin, ƙarfafa imani da yaƙini. Na biyu, al-iksaru min at-ta'ati wal ibti'ad an sayyi'at, yawan yin biyayya ma Allah da yawan nisantan munanan ayyuka. Na uku, hubbur rasuli sallallahu alaihi wasallam hubban sadiqan, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya. Na hudu, su'alullahi wa talabu minhu, addu'a da kuma roƙon Allah. Na biyar, wanda shine na ƙarshe, ƙira'atu ƙisasin ra'ina lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, karanta ƙissoshin waɗanda Allah Ubangiji ya nuna musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan abubuwa guda biyar guziri ne da ya kamata kowane mumini ya yi guziri da su, wanda yake fatan Allah ya nuna masa manzan Allah. Na farko, taqwiyatul imani wal yaqin, ƙarfafa imani da yaqini. Kullum imaninka da yaƙininka ya zamo yana tare da Allah. Na biyu, hubbur rasuli hubban sadiqan, son Annabi sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya, ba so na ƙarya ba. Ma'ana in ka faɗa a baki to a ga aikinka yana bibiyan manzon Allah. Na uku, al-iksaru min at-ta'ati wal ibti'adu an sayyi'at, yawan biyayya ma Allah da yawan nisantan sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Na hudu kuma, qira'atu qisasir ra'ina lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kana yawan karanta kissoshin wanda Allah Ubangiji ya musu tagomashi da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, wanda shine khatima, kana roƙon Allah kuma kana sa mutanen kirki suna roƙa maka Allah akan ka ga manzon Allah, kuma kana yawan yi wa manzon Allah salati, kana zama cikin tsarki idan zaka kwanta. Wannan abubuwa guda biyar idan suka haɗu da junansu kuma suka samu zuciya mai haske, to insha Allah Allah Ubangiji zai buɗa wa mutum ya yi ru'ya da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan guzuri ne da ya kamata mutum ya kula da su. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To malam ya ce mana al-iksaru min at-ta'at. Kusan mun karanta guda biyar cikin waɗannan, ko mun karanta guda ɗaya ko biyu cikin waɗannan sharuɗa ɗin. A sharaɗi na uku, hubbun rasuli sallallahu alaihi wasallam hubban sadiqan, son Annabi sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya. Son Annabi so na gaskiya yana cikin dalilan da suke sa mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So na gaskiya. Menene so na gaskiya? Bi an yuqaddima ma jaa bihi an-nabiyyu ala hawahu wa kullu ma yamilu ilayhi, wa bi an yakuna an-nabiyyu shughluhu shaghil fi Af'alihi wa aqwalihi, fayaisha ma'ahu fi kulli sulukihi wa tasarrufatihi, mustahdiran qawla Allah azza wa jalla: wa'lamu anna fikum rasulullah. Malam ya ce son annabi so na gaskiya shine ka gabatar da annabi sallallahu alaihi wasallama akan son ranka, ka karkata zuwa ga duk abin da manzon Allah yake so. Annabi ya zamanto shine damuwan da ya damu zuciyanka cikin maganganunka da ayyukanka, kuma ka rayu da annabi cikin sulukinka da tasarrufat ɗinka, mustahdiran, kana hadarto da shi a cikin zuciyanka, wato fi qaulallahi tabaraka wa ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani lallai a cikin ku da akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faman shagala nafsahu bi shay'in aw shakhsin intaba'a fi aqlihi al-batin wa ngharasa fi bu'urati shu'urihi ba'da an yakuna fi hamishi ash-shu'ur, ومن كان من الشخص كذلك واستولى على فكره وسيطر عليه رآه في منامه. ما لم يتشي فمن شغل نفسه بشيء، wanda ya shagaltar da ran shi da wani abu, aw shakhsin, ko ka shagaltar da ranka da wani mutum, in ɗaba fi aqlihi al-batin, wannan mutum sai ya zo ya nashe hankalinka na ɓoye, wangarasa fi bu'rati shu'urihi, sai ya zo ya dasu a cikin ƙwayoyin filin ɗinka, mazaj ɗinka, ba'da an yakuna fi hamishi shu'ur, bayan ya zamanto a cikin hamishi na shu'urin mutum. Wa man kana miya shaksi kazalik, wanda ya zamanto kaman haka, to wastaula ala fikrihi, annabi ya zamanto ya rufe tunaninsa, wa saitara alaihi, ya mamaye tunaninsa, ra'ahu fi manamihi, sai ya ga annabi a mafarkinsa. In ma ba annabi ba ne, ko ma waye, idan ka bari yayi tasiri a cikin tunaninka da hankalinka da damuwanka, to dole ne kana ganinsa. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce: maha an fu'adi ahmadul ghamma wal karɓa wa sabbata fihi zikra wash shauqa wal hubba, fa inna Rasulallahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhriqul hujuba. Maha an fu'adi ahmadul ghamma wal karɓa, annabi ya shafe kowane bakin ciki da damuwa a zuciyana. Wa sabbata fihi zikra wa shauqa wal hubba, ya tabbatar da zikiri da shauƙi da ambato. Waɗannan abu guda uku su ne suke sa mutum yana ganin manzon Allah a mafarki: azzikiru wa shauqu wal hubbu. Saboda min alamatil mahabbati dawamu zikiri lil mahbub, yana daga alaman soyayya dawwaman ambatan masoyi. To maha an fu'adi ahmadul gamma wal karɓa wasabbata fihi zikra, yawan ambato, wa shauqa, da yawan shauƙi. Shauƙi shine bege da neman saduwa. Neman saduwa shine ake nufi da shauƙi. Al-ishtiyaqu ila al-mahbub shine talabul wusuli ilaihi, neman ka isa zuwa ga masoyi ta hanyar bege da yabo da ambato da shauƙi da garam da sauransu. Shehu ya ce: fa inna Rasulallahi unsi wa rahati, annabi ne kewana kuma annabi ne nutsuwana, wa ruhi wa raihani, annabi ne ruhi na kuma shine jin daɗi na, mata akhriqul hujuba, lokacin da nake keta hujubai nake tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai duk wanda ya sa annabi cikin tunaninsa, ba makawa dai samu wannan rabo na ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rabauta mu da ganin manzon Allah. Shine har muka karanta wani kissa a wancan satin, na ma manta da mun shige kissan, amma ga malam ya faɗa mana kissan a daidai wannan wajen. Qala ahadu talamiz li shaykhihi: uridu an ara nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi, faqad zada hubbi lahu wa hajat ashwaqi ilayhi. فقال له شيخه وهو يريد أن يعلمه درسا ينفعه: عليك أن تتناول أشياء دسما وتكون نسبة الملح زائدة فيه ليشتد عطشك، وامتنع عن شرب الماء حتى تنام، وأخبرني بما تراه في منامك. Wani ɗalibi ya zo gurin malamin shi ya ce: malam, ina son ka bani wani fa'ida da zai sa na ga manzon Allah a mafarki. Sai ya ce: to abinda nake so da kai, ka nemi wani abinci mai maiƙo kuma ka saka gishiri sosai ya ji a cikin abincin, ka ci abincin ka cika cikinka ka ƙoshi, amma kuma kar ka sha ruwa. Ma'ana ka ci wannan abincin da daddare amma kar ka sha ruwa.
Har ka kwanta kar ka sha ruwa, sai ka tashi washe gari ka sha ruwa. فنفذ التلميذ كلام شيخه، ثم جاء إليه من الغد فقال له: لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال له شيخه: ماذا رأيت إذن؟ قال: رأيت كأنني أسير على شاطئ الأنهار والمياه تنزل من السماء وتنبأ من الأرض وهو حولي من كل جانب. فقال الشيخ: لما نمت وأنت فيها أغابا كوجي، ga ruwa yana bulbulowa ta ƙasa yana sakowa ta sama. Sai malamin sai ya ce, to ai ka kwanta ka saka damuwa akan son ka sha ruwa ne. Da da ka saka manzon Allah a zuciyanka da damuwanka kamar yadda ka saka damuwan shan ruwa a lokacin, to da da ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wannan ɗalibi ya fahimci malaminsa yana karantar da shi dole idan kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma kana son ka gan shi, to sai Annabi ya mamaye tunaninka, ya mamaye zuciyanka, ya mamaye hankalinka. Akwai wani mai yaban manzon Allah, ko ina ji Sheikh Nasiru Kabara ne, ya ce ƙaunan Muhammadu ta cika min zuciya, a cikinta ba sauran mahalli ko ɗaya. Son Annabi ta cika zuciyansa, a cikin zuciyan ma babu sauran muhalli ko ɗaya. To kaga wannan ai ita ce maganan Shehu ɗin, maha an fu'adi Ahmadul gamma wal karɓa wa sabbata fihi zikra wash shauqa wal hubba fa inna Rasulallahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhriqul hujuba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya goge damuwa da bakin ciki a zuciyana, ya dasa soyayya, ya dasa shauki, ya dasa ambato a zuciyana. Wallahi Annabi shine kewa na kuma shine jin daɗi na lokacin da nake tafiya zuwa ga Allah nake ƙetare hujubai. A wani wajen kuma ya ce mata hubbu khairil khalqi hubba siwahu, son Annabi ya goge son wanda ba shi ba. Wani wajen kuma ya ce fa'asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama. Na zaɓi son Annabi akan son wanda ba shi ba, ko da kuwa Ummu Kulsum ne ‘yata, ko da Maryam ce. In kuma mun ɗauki fassarar masu ramzi suka ce walau Umma Kulsumin, ko da duniya ne, ita ce Ummu Kulsum. Ana mata alkunya da Ummu Kulsum duniya saboda damuwoyin duniya yakan ana son masu nacin addu'a. Wa talabu minhu, ka nema daga gurin Allah. Allah ya yi alkawarin idan ka nema zai baka. Saboda haka duk wani abin da kake nema, maza maza ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Babu wanda ya taɓe kaman wanda ya fake da halitta, ba wanda ya taɓe kaman wanda ya je nema gurin halitta. Da kana kunyan Allah ba za ka je gurin wani halitta ba. Da ka san Allah na tare da kai da ba za ka manta da shi ka tuna wani Allah ba. To roƙon wanda ba Allah ba da neman wanda ba Allah ba da zuwa gurin wanda ba Allah ba yana nuna kayi nisa da Allah ne, kuma yana nuna in ka san Allah to kuma baka jin kunyan Allah ne. Domin Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah shine mai amsawa, shine mai bayarwa, ba wanda zai baka in ba shi ba. Wanda ka nema a gurinsa ma ba zai iya ba ma kansa ba, ballantana ya baka. In ji Al-Hasan al-Basri ya ce ayastu min naf'i gairi li ghairi li nafsi fa kaifa la ayasu min naf'i gairi li nafsi. Na ɗebe tsammanin wani ba zai iya taimako na ba, to ta yaya ba zan ya ce na ɗebe tsammanin ni ma ba zan iya taimakon kaina ba, to ta yaya zan sa tsammanin wani na zai iya taimako na? Amma wannan duk ana maka maganan neman taimako da suran cewa halitta ya baka, ba wai Allah ba. Ka dogara da halitta ka bar Allah. Amma idan da sifan halitta yana da kusanci zuwa ga Allah ne, annabi ne ko salihi ne, sai ka je gurinsa kana neman addu'ansa, kana neman albarkansa, to wannan kuma ai Allah ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi alwasila. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah, ku nema a gurin Allah, ku nemi Allah ya baku, ku nemi halittun da ku nemi wanda suke da kusanci da Allah su zamo muku tsani. Da haka wannan duka ba laifi ba ne. Don haka as-su'alu wat talabu minhu, roƙon Allah da kuma nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika an tad'u Allah azza wa jalla wa tas'ala ru'ya nabiyyika Muhammadin fi dunya wal akhirah Wa an tuliha fi su'ali wat talabi, faman dawama as-sayra wasala ila muradihi wa balagha maqsudahu, wa man dawama qar'a al-babi aw shaka an yuftaha lahu. Malam ya ce, na hore ka, na maka umarni ka roƙi Allah ya lamunce maka ganin Annabi Muhammad. Allah ka lamunce mana ganin Annabi Muhammad fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa an tuliha fi su'al, ka nace da roƙo, wa talab da nema. Faman dawama saira, wanda ya dage da tafiya, wasala ila muradihi, dai isa zuwa ga muradinsa. Wa balaga maqsudahu, dai isa abin da yake nema. Wa man dawama qara'al babi, wanda ya dage yana kwankwasa ƙofa, aw shaka an yuftaha lahu, yayi kusa a buɗe mishi wannan ƙofa. Wannan yana nuna maka dagewa da addu'a babu kofan da baya budewa. Duk wata ƙofa da ta ki buduwa, wallahi addu'a yana buɗe ta. Duk wani damuwan da ya ƙi yayuwa, wallahi addu'a yana yayewa. Addu'a shine mabuɗin kowane ƙofa wanda ya tsananta, shine midmar da yake kai mutum zuwa ga kowane daraja wanda wannan darajan ana ganin ya yi wahalan samuwa. To addu'a yana isar da mutum zuwa ga wannan buri ɗin da wannan manufan da wannan alkhairi ɗin. Saboda haka wanda suka fi kowa jin daɗi su ne masu yawan yin addu'a, masu yawan zikirin Allah, masu yawan mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, masu imani da yaƙini, wanda suka yarda Allah zai ba su ba zai hana su ba, wanda suka yarda Allah yana son su, bai halicce su don ya cutar da su ko don ya azabtar da su ba. Wannan su suka fi kowa jin daɗin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Amma wanda yake ɗebe tsammani ga Allah, yake ganin kaza zai same shi, yana kiran burace-burace, yana fatan la'anta da musibu makansa, to lallai wannan yayi asara, asara mabayyani. Kuma wannan yana nuna yanda yake tsammanin Allah, to haka dai riska a gurin Allah. To Allah ya kare mu. Malam ya ce, qala sallallahu alaihi wasallam. Mu ji wannan hadisin, mu kiyaye wannan hadisin. Wannan hadisin mataki ne daga matakan da za su kai ka zuwa ga yaƙini tare da Allah wajen yin addu'a. Inna Allah hayyun karimun. Allah yana da kunya kuma Allah yana da karamci. Yastahayi iza rafa ar-rajulu yadayhi an yaruddahuma sifran khawiyatayn. Allah yana jin kunyan mutum ya ɗaga hannunsa ya ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, kuma Allah ya ƙi amsa addu'an mutum, ya dawo da hannun mutum khawiyataini, suna taɓe zero, ba a bashi komai ba. Allah yana kunya. Allah karimi ne. A halittunsa ma akwai karimin da in ka je ka roƙe shi ba zai iya ya barka ka tafi bai baka komai ba. Ballantana Allah, karamcinsa ya wuce wanda za ka ɗaga hannu ka roƙe shi roƙo na gaskiya tare da imani da yaƙini, sannan Allah Ubangiji ya hana maka muradinka. Allah baya yin haka. Inna Allah hayyun karimun yastahayi an yarfa al'abdu yadayhi ila sama fayaruddahuma khawiyatayn sifra. Allah yana kunyan bawa ya ɗaga hannun sai roƙe shi kuma ya dawo da hannun ba tare da ya ansa addu'ansa ba. Shi yasa a cikin hadisan manzon Allah akwai hadisin da yake cewa idan mutum ya zo addu'a ya yawaita cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, domin shi kanshi ya rabbi, ya rabbi ismul a'zam ne. Kana roƙon Allah kana mishi kilari da ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Qulillahumma malikal mulki, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dik mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya. Wannan kama ismul a'zam ne, haka manzon Allah ya ce. Yana cikin asma'ul a'zam wanda idan mutum ya roƙi Allah da wannan addu'an to ya roƙi Allah da wato mafi girman addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malam ya ce daga cikin addu'o'in da za ka yi idan ka yi ka nemi Allah ya nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah ka ce Allahumma inni as'aluka ru'a saliha sadiqatan mazkuratan ghaira mansiyya, Allahumma la tuharrimni min ru'ya nabiyyika Muhammadin wa alihi wa ashabihi. Ya Allah, ina roƙonka ina yin mafarki masu kyau, mafarkin da in na tashi zan na tunawa ba zan mance ba. Ya Allah, kar ka haramta min ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa.
Wa taharra awqatil fadila, kuma ka yi kirdadon lokuta masu falala, wal halati sharifa, da yanayi waɗanda suke masu girma. A sa an takuna da'awatuka sadiqa, addu'anka ta yi kusan ta zamo gaskatacciya, musadifatul lisa'atin min sa'atil ijaba, wanda da ta dace da lokaci daga cikin lokutan da Allah ke amsa addu'a. Watlub min ikhwanik wa ahbabik was salihin umuman addu'a laka bizalik, ka nema daga gurin yan uwanka da masoyanka da sauran salihai su maka addu'an ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqad warada anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala li Umar ibn al-Khattab, ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar, la tansana ya akhi min du'aika, ya kai dan uwana kar ka mance da mu a cikin addu'anka. To kaga a nan malam yana nuna mana akwai lokutan da Allah yake amsa addu'a, kuma akwai yanayin da a waɗannan yanayin Allah yake amsa addu'a. Kirdadan lokacin amsa addu'a, daga cikin lokutan amsa addu'a akwai lokacin da ruwan sama yake sauka, Allah yana amsa addu'a a wannan lokacin. Daga cikin lokutan amsa addu'a akwai sulusin ƙarshe na dare, ma'ana idan dare yayi alfijir yayi kusan ketowa, to wannan lokacin lokacin amsa addu'a ne, in ji manzon Allah. Daga lokutan amsa addu'a akwai lokacin da aka yi kiran sallah, bayan an gama kiran sallah ka ɗaga hannu ka yi addu'a, to lokacin amsa addu'a ne. Tsakanin kiran sallah da shiga sallah yana daga cikin sa'atul ijaba. Kuma daga lokutan amsa addu'a da akwai lokacin da za ka yi buɗe baki, ma'ana ka yi azumi kafin ka yi buɗe baki ka sha ruwa ka roƙi Allah, wannan ma lokutan amsa addu'a ne. Sannan kuma akwai wanda automatical in suka maka addu'a kawai ka jira lokacin da Allah zai amsa, kawai an amsa wannan addu'a. Daga ciki da akwai iyayenka, in dai sun maka addu'a to Allah ya amsa wannan addu'a. Da akwai malami mai tsoron Allah, in dai ya maka addu'a to Allah ya amsa wannan addu'a, kawai ka jira. Sai dai amsawan ne ko da kai baka ga a zahiri an amsa maka abin da aka roƙa maka ba, to kuma akwai abin da aka amsa maka aka baka wanda ba tare da ka san an baka ba. Wani lokacin kuma idan ka ga jinkiri, jinkirin yana nufin alheri zai zo da yawa, sai a jinkirta a ga za ka dage, za ka zamo mai gaskiya, da ka zamo sadiƙan ma'allahi, ko da ka zamanto ɗan tawaye mai ƙorafi, mai yanke tsammani, wanda ma zai yanke addu'an gaba ɗaya saboda ya ɗiba tsammani daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan su ne lokutan amsa addu'a. Sannan kuma akwai yanayin da a wannan yanayin ana amsa addu'a. Daga cikin yanayin da ake amsa, saboda haka mu riƙe waɗannan a lokutan amsa addu'a da kuma yanayin amsa addu'a. Na faɗa mana lokuta guda biyar, na faɗa mana yanayi guda uku. Saboda haka mu riƙe wannan abu guda takwas ɗin. Na farko cikin lokutan amsa addu'a, lokacin da ake kiran sallah, aka yi kiran sallah kafin a shiga sallah Allah yana amsa addu'a. Lokacin da ka yi azumi kafin ka sha ruwa Allah yana amsa addu'a. Lokacin da dare ya zo sulusin ƙarshe Allah yana amsa addu'a. Lokacin da ake ruwan sama Allah Ubangiji yana amsa addu'a. Ka zamanto mutum kyautata alaƙa tsakanin shi da mutane, har ana ce mishi as-sadiqul amin, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba, bai taɓa yaudara ba, bai taɓa zamba cikin aminci ba. To ma'ana kai ma mutuncinka shine jarinka. A farkon tasowanka ka gina ma kanka kyakkyawan alaƙa da mutane, kuma ka haifar ma kanka kyakkyawan sum'a. Sunanka ya zamanto abu ne mai daraja a gurin mutane, ko da mutum maƙiyinka ne, in an ambace ka ya tuna da kana da wata ɗabi'a mai kyau na gaskiya ko riƙon amana ko wafa'i, sai dai kawai ya tsane ka da mutane. Shi yasa daga cikin addu'an salihai suna ce Allahumma sakhirli mala'ikatas sama'i wa junudal ardi. Allah ka lamince mun mala'ikun sama su so ni, Allah ka lamince mun rundunan ƙasa su ma su ji suna so na. To yana cikin abin da yake kasabta mutum yana karanta labaran magabata, musamman ya ɗauki darasi cikin rayuwar manzon Allah sallallahu. Wannan kisoshin da su motsa maka shauƙinka da begenka, da su dasa maka wani abu a zuciyanka da ƙwaƙwalwanka, sai ya zamanto kana ganin annabi, kana hadarto da shi a zuciyanka da tunaninka, sai ka zamanto ɗaya Daga cikin waɗannan salihai da suka yi ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamanto son ka da annabi ya ƙaru, kamar yadda manzon Allah ya ce su mutanen kirki mutane ne wanda abokin zaman sai suna samun haske na kashafi, suna samun haske na ma'arifa, suna samun haske na wa'allamnahu min ladunna ilma, mun bashi wani ilimi daga wajenmu. Kar ku zaci waliyai idan sun ce sun ga kaza sun ga kaza, wai ana nufin gani ne wanda iyakan ganin ƙwayan ido ne. A'a, akwai lokacin da ido yakan rufe komai na hawas su tsaya, mutum ya samu ghaiba a cikin maidan na malakutus samawati wal ardi, sai kaga yana ganin abin da idan duna ba su gani. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Mun nuna ma Ibrahim malakut, abubuwan da yake sararin sama. Allah yakan yaye wa mutum ya masa kashafe, kamar yadda ga sahabban manzan Allah wanda Allah ya yaye musu, suna ganin mala'iku, suna jin sallaman mala'iku da sauransu. Wannan duka haske ne da Allah yake jefawa a cikin zukatan wanda yake son su. Saboda haka haske ne da Allah yake bayarwa na ilimi da ibada, wanda kuma mai saban Allah ba samun wannan. Al-Imamu Shafi'i ya ce shakautu ila waki'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Na kai labari wa malamina ina yawan samun taɓarɓarewan hadda, sai na haddace abu sai kuma in zo in gagara tunawa. He ya min ishara zuwa ga na bar sabon Allah, sai ya bani labari cewa ai shi ilimi hasken Allah ne, Allah kuma baya ba da hasken sa mai sabon Allah. Don haka ko a ɓangaren haddace abu, akwai haddace abu wanda wato takrar da maimaitawa ke sa mutum ya haddace, wanda kyakkyawan zakira yake sa mutum ya haddace, ma'ana ƙwaƙwalwa, brain mai kyau. Sannan kuma akwai hadda wanda haske ne na imani yake kawo wa mutum irin wannan hadda, wanda kawai lokacin da mutum zai kawo abin da ya haddace din istihdar dai, to wannan ba wai zakira ba ne, ba memory ba ne, zuciya ce Allah yake sa haske a ciki, sai zuciya ta buɗe, sai ta haddace abu. In ta haddace abu, take in za ta maimaita abin kawai zuciyar ne zai buɗe, sai kawai madubin idan zuciya yana kallon abin, sai kana karanta abin, sai ya zamanto ba wai tunawa kake yi ba, istihdar ɗin abin kake yi, kawai an naɗa abin ne an ajiye shi a cikin zuciyanka. A irin haka ne da ka je an ce mutum ya haddace littafi a dare ɗaya, ko ya haddace littafi a awa ɗaya, ko al'imamu Shafi'i ma da a ce maka zuwa maktaba yake yi ko kasuwar littafi, duk littafin da ya buɗe shi haka gaba ɗaya ya haddace littafin, sai ya ajiye sai ya ɗauko wani. To wannan ba wai hadda ba ne na wai an faɗa an maimaita har ya zauna, wannan hadda ne na imani da Allah ya jefa na wa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Akwai mutanen da in dai ka zamanto sahibinsu, me Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum. Ka zauna da waɗanda suke zikirin Allah safe da yamma. Wannan dalilin yasa muka ɗauki amanan kanmu da amanan zuciyanmu muka damka a hannun su Maulana Shehu Ahmadu Tijjani. Wallahi sanda muke yi ma Shehu Tijjani, wallahi so ne na muna roƙon Allah ya kashe mu da wannan son, ya tashe mu da wannan son. Ba wai soyayya ba ne da wai muna da kokonto ko shakka, ba mu da wani kokonto ko shakka cikin wannan soyayya. Yaƙini muke da shi, Allah ya haska mana a zuciyarmu wannan tafarkin tafarki ne da yake kai mutum zuwa ga Allah ta'ala. Wallahi, wallahi duk wanda ya mutu a irin abin da Shehu Tijjani ya rayu a kai ya mutu a kai, wallahi zai haɗu da Allah lafiya kuma zai haɗu da manzon Allah lafiya. Wannan shine yaƙininmu da Allah. Ran da ma wani yake tsammanin za mu bar wannan abin, to ya ma farka daga tunaninsa. Yanda ba za ka iya tsami Annabi Muhammad a zuciyanmu ba, to gurin da muka sa Annabi Muhammad a gurin Shehu Tijjani ya tsiro. Kun gane ko? A gurin Shehu Tijjani ya tsiro, kuma soyayyen annabi ne ya tsiro mana da Shehu Tijjani. Saboda haka abu ne wanda ya riga ya dilmiya, ya riga ya cuɗanya da namanmu da zuciyanmu, mun riga mun tafi mun yi nisa, ba mu jin kira. Allah ya raya mu da wannan ɗariƙan na Shehu Tijjani, wallahi muna son mu rayu a kai, mu mutu a kai.
Duk sharrin da wani zai je yayi kuma ya je yayi ta sharrinsa. Wanda yayi sharri da rashin sani Allah ya shirye shi, wanda kuma yayi sharri da sanansa Allah yayi maganinsa. Saboda naman waliyai yana da dafi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Luhumul awliya'i masmumun. Naman waliyai yana da dafi. Wanda ya ci mutuncin su da gangan to kar ya zaci Allah Ubangiji zai bar shi. Amma mun yarda da wannan alkawarin, kuma akan wannan alkawarin zamu rayu, akan wannan alkawarin zamu mutu. Idan baka san su, kana ganin alfarma kake san da kake mana kuma baka san su, to ka bar son mu. Duk wanda yake son mu to ya cuɗanya da son su. A haka miki, kuma a haka za mu rayu, kuma a haka za mu mutu, kuma a haka za mu tashi ranar alkiyama. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mujalasatul awliya'i rabo ne, babban rabo ne. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ba mai samun sa sai mai babban rabo. Allah Ubangiji ya rabautar da mu. Malam ya ce a yanzu ne za mu shiga ainihin ƙwaryar littafi. Duk abin da muka karanta ɗazu ya mana wani shimfiɗi ne akan matakan ganin annabi da fassarar mafarki da annabi da waɗanda Allah ya rabautar da su da annabi, mai Allah yake nufi da su. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi gadan-gadan, amma wannan littafin yana da tsananin daɗi, yana da tsananin daɗi. Yanzu abin da za mu fara karantawa labaran wanda suka yi mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanayin da suka ga annabi, da maganan da suka yi da manzan Allah, da kuma umarnin da annabi ya musu, da kuma irin alherin da suka samu bayan ganin manzan Allah. Ya haka wannan littafin yana da daɗi fa. Ko ni ba na gajiya da karanta wannan littafin, na karanta shi babu adadi. Babban tanadi ne wannan littafin ga rayuwar mutum, kuma idan mutum yana karantawa gaskiya zai na ganin manzan Allah a mafarki. Duk wanda yake karanta wannan littafin wallahi zai na ganin manzan Allah a mafarki, wallahi zai na ganin annabi a mafarki. Ban ce muku na yi na gani ba, amma dai ina kwaɗaitar da ku ku ɗan taɓa ku ji da akwai al'amari, akwai sirri a ciki. Allah ya ƙara mana son annabi. Malam ya ce a mi'ata qissati marra an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ya fara mana da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ra nafsa. Wannan shine hadisin farko da za mu fara, kuma kusan shine ƙarshen karatunmu na yau. Annabiyu sallallahu alaihi wasallama ya ra nafsahu. Annabi shi ma ya yi mafarki da kansa da kansa. Annabiyu sallallahu alaihi wasallam ya ra nafsahu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala baina ana na'im iz ra'aytuni fil janna fa idza imra'atun tatawadda'u ila janibi qasrin فقلت لمن هذه؟ فقالوا لعمر بن الخطاب. فذكرت جيرة عمر فوليت مدبرا. لا إله إلا الله. قال أبو هريرة فبكى عمر ونحن جميعا في ذلك المجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال عمر بأبي أنت وأمي يا رسول الله أعليك أغار. الله الله. Wannan hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah ya ce wani lokaci ina cikin bacci sai kawai na ganni ina tafiya a aljanna, sai na ga wata mata tana alola a gefen wani bene kyakkyawa. Sai na ce wannan tawace ce? Sai aka ce min ta Umar ce, ta Sayyiduna Umar. Manzan Allah ya ce sai na tuna da kishin Sayyidina Umar sai na juya ban ƙara sabon da take ba. Sayyidina Abu Hurairah ya ce Sayyidina Umar ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Ya ce gaba ɗayanmu muna zaune tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yana kuka yana ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallahi a alaika agharu ya Rasulallahi, na fanshe ka da uwana da ubana, yanzu makai zan yi kishi, duk kishi na ma na maka kishi ya Rasulallahi. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallahi a alaika agharu, na fanshe ka uwa da uba ya Rasulallahi, yanzu a kanka na yi kishi, ai ban isa na yi kishi a kanka ba ya Rasulallah. Ko wato da kai dan yi kishi, wato a alaika aghar, da kai din ma zan iya kishi da abin da nake so, kaman abin da yake nufi kenan. To kaga wannan ai hadisi ne mai Yana sassautawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ga kansa a mafarki, ya ce kuma ya ga yana tafiya a aljanna, ya ga matan Umaru sauransu. Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je gaba ko lokaci yayi? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Minti nawa muka yi ne kan? To da mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Mu ma dai Allah ya sa muna cikin wannan karafka, Allah ya sa muna cikin wannan karafka. Allah ya nuna mana manzan Allah. Allah ka nuna mana manzan Allah. Allah ka nuna mana manzan Allah. Allah ka sa mu gan shi a duniya da lahira. Allah ka sa mu gan shi a duniya da lahira. Allah ya sa mu gan shi a kabarinmu. In mun gan shi Allah ya tabbatar da mu. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya. Allah ya tabbatar da mu da abin da yake tabbatar da wanda suka yi imani a kabarinsu. Allah yakan tabbatar da muminai a kabarinsu. Wani irin tabbatarwa? In suka ga manzan Allah a kabari suna ce ya Rasulallahi, mun san ka kai annabin Allah ne, kuma mun yi imani da kai, mun yi imani da littafinka. To wannan shine tasbitin da Allah yake yi wa muminai, mu ma Allah ya mana. Kafirai kuma Allah yakan tabar da su, in sun ga annabi sai su kama rawan jiki, suna bari, suna musu, suna ce ba su san shi ba. A nan kuma Allah sai ya musu mummunan azaba. Allah ya kare mu. Daga ƙarshe ina ba da addu'a, za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Addu'anmu na wannan satin shine, idan mutum yana cikin halin tsoro da fargaba da damuwa da baƙin ciki, ko kana tsoron wasu azzalumai ko wasu wanda za su cutar da kai, ko kana da kasuwancin da ka ba da wannan kasuwancin kana neman Allah ya amintar maka da wannan kasuwa. Misali wanda suke tura kaya, kayansu ya hau kan hanya ya taho, ko waɗanda suke turawa da kuɗi a je a musu kasuwanci, ko waɗanda suke ba da saƙo a turo musu da wani kasuwa, to suna tsoron kasuwansu zai biyo hanya, dukiyansu zai biyo hanya, yaya da su tsinci kansu a ciki na damuwa. To su riƙe wannan addu'an. Duk wanda ya riƙe wannan addu'an domin neman kariya na dukiyansa da yake kasuwanci da ita, ko ya ɗaura ta akan hanya, ko ya ba ma wani yana neman Allah ya amintar da dukiyan, ko wani macuci ya karɓi dukiyanka kana tsoron ba zai dawo da dukiyan ba, ko wani mai riƙon bashi ya ci bashinka kana neman ba zai biya bashin ba, to ga wannan addu'a. Ka riƙe wannan addu'an kana yin sa bayan kowane sallah sau uku da niyan Allah ya amintar maka da arzikinka. Allah zai amintar da wannan dukiyan saboda manzon Allah. Allahumma anta waliyyu ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al ma akhafuhu wa ahzaruhu bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma anta waliyyu ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al ma akhafuhu wa ahzaruhu bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma anta waliyyu ni'mati wa malazi inda kurbati, ij'al ma akhafuhu wa ahzaruhu bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. To mun san addu'a ana so a yi shi marra ko sau ɗaya ko sau uku ko sau bakwai ko sau 11. To duk yanda ka yi, ka yi shi marra da niyyan Allah ya kare maka dukiyanka, ya kare maka mutuncinka, ya kare maka addininka. Allah Ubangiji zai kare ka. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya tashe mu da shi ranar alkiyama. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnati warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.